الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، wa ya yawan musulmi, wannan huɗuba ta yau za ta yi magana akan ladubban karɓa addu'a. Saboda da yawa mutum zai yi ta addu'a, zai yi ta addu'a, kila ga bai ga biyan buƙata ba. To sai mu san ladubban da ya kamata mu lazimta a lokacin da za mu yi addu'a, domin addu'o'in namu su kasance karɓaɓɓu a wajen Allah subhanahu wataala. Godiya ta tabbata ga Allah mai hikima, mai adalci, mai tausasa, masani. Muna gode masa, shine wanda ya cancanci a gode mai, a yabe shi, shine mai baiwa da kyauta, ya sanar da mu ƙaƙa da kuma yaushe za mu roƙe shi. Hakanan tsira da aminci su tabbata kan shugaban Muhammad, wanda ya sanar da mutum, ya shirya da halitta zuwa ga godaben Allah wanda an miƙaƙƙe. Hakanan wannan salati da sallama su tabbata kan alayensa da sahabbansa da wayanda suka biyo bayansu da kyautata har zuwa ranar da ake tashi alkiyama. Bayan haka, ya bayan Allah, hakika karamcin Allah subhanahu wataala a cikin taimakon bayinsa masu buƙata zuwa gare shi babu iyakancewa a gare shi. Allah bari ma wannan, shi Allah wanda yake al'amarinsa ya girma, shi ne mafi karamcin masu karamci, shi ne mafi kyauta ga duk masu kyauta. Yana gitto karamcinsa kan bayinsa, yana neman su roƙe shi, kuma ya musu alƙawalin cewa idan suka roƙe shi zai karɓa musu. Allah yana cewa Ubangijinku ya ce ku roƙe ni in karɓa muku. Ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, wa'anda ke girman kai ba su ya roƙon Allah, Allah ce za su shiga jahannama suna wa'anda kankantattu. Wannan makusanci ilaihim, wanda yake makusanci na zuwa gare shi, duk lokacin da ainihin suka koma zuwa ga Allah to za su samu Allah makusanci ne zuwa gare su. Idan suka neme shi taimako, suka roƙe shi, to za su samu Allah nan kusa gare su. Allah yana cewa iza salaka ibadi fa anni fa inni qaribun. A duk lokacin da bayinka suka tambaye ka game da ni, to ka gaya musu cewa ni makusanci ne. Ujibu da'watad da'i iza da'an, don haka yana karɓa don mai addu'a a lokacin da ya roƙe ni. Don haka fal yastajibu li, su karɓa kirana, ma'ana wal yu'minu bi, su imani da ni, fatar za shari'a. Wato Allah madaukakin sarki a wannan aya ya sanar da bayansa cewa yana nan tare da su, yana kusa gare su, a duk lokacin da suka roƙe shi zai karɓa addu'ansu. Sai dai ya ginda shari'i guda ne, shine a nemi karɓawa. Ta yaya za a nemi karɓawa? Shine ta hanyar bin umarnin Allah da ladabtuwa da irin ladubban da ainihin aka shar'anta wajen addu'a. Ya ku bayan Allah, ita wannan addu'a tana da ladubba, tana da sharuɗa. Ya kamata gare mu mu lazimci wannan ladubba da wannan sharuɗa har mu kasance waɗanda ake karɓar addu'o'inmu. Yana daga cikin wayannan ladubba na karɓar addu'a shine at-taubatu wal inabatu ila Allah azza wa jal, tuba da kuma komawa zuwa ga Allah mabuwayi da girma. Saboda dama shi zunubi yakan hana amsa addu'a. Idan zunubai suka yawa sai a yi ta roƙon Allah, Allah ya ƙyale mutane bai amshi addu'o'insu ba. Don haka lokacin da zaka roƙi Allah buƙata, ko wace irin buƙata ce, abun da zaka fara gabatarwa ladabi ne, ka tuban ma Allah, ka koma zuwa gare shi, ka kankan da kai gare shi, ma'ana ka tuban ma Allah ga duk wani abu wanda ke husata Allah. Saboda mi? Da yawa abubuwan da ke sauka ga mutum na musibbu yakan kasance mafi yawan halaye sabo ke jawo su. Da yawa idan kaga mutane sun shiga cikin wata matsala, wata masiba, to idan aka bincika yawa yawan su zaka ga sabon Allah ke jawo su. Allah madaukin sarki yana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Abin nan da duk abin da ya same ku na wata masiba, to ta faru ne sanadiyar abin da hannayenku suka aikata. Sai kuma Allah ce wa ya afu an kasirin, yana yafewa daga ababe masu yawa. Ma'ana da yawa laihukan da muke Allah ke kau da kai gare su.
Shi yahe muna su, bai kama mu da su ba, domin da duk laifin da muka yi Allah zai kama mu da wannan laifin, to da mun shiga uku. Amma sai Allah madaukin sarki ya kama mu da wasu, ya kama mu da wasu musibbu. Muna roƙon Allah madaukin sarki shi yaye muna. Haka tuba ita ce mutum ya canza halinsa zuwa wani hali, wai ma'ana lokacin da kake cikin wani hali wanda ba na ƙwarai ba, sai ka canza ka ɗau hali na ƙwarai. Wannan shine ake kira tuba. Allah madaukin sarki na cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza ni'imar da yawa mutane sai sun canza abun da ke ga kansu. Ma'ana lokacin da kun ga kuna cikin ni'ima, aka wayi gari kuka ga wannan ni'ima ta canza, ni'ima ta ni'ima ta biyo, to sai ku bincika ku ne kuka canza ainihin da'ar da kuke wa Allah, kuka canza ta sabon Allah. To idan kuna son wannan ni'ima din ta dawo, to dole ne sai kun canza halayenku daga wancan halin na sabo, kun dawo daga halin da'a, daga hali na ainihin bijirewa dokokin Allah, kun dawo zuwa ga halin biyar dokokin Allah. Ya ku masoya a cikin musulunci, hakika zunubai suna daga cikin mafi girman dalilai waɗanda ke daɗe ƙofofin karɓar addu'a. Aliyu na Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa bala'i bai taba sauka ba sai sanadiyan zunubi, shine ma nazala bala'un illa bi sababi zambi, illa bi zambin. Duk lokacin da kaga bala'i ya sauko, to Aliyu na Abi Talib ya ce akwai zunubin da aka aikata wanda ke shine sanadiyar saukar wannan bala'i ɗin nan. Yace wala rufi'a illa bi taubatin, kuma idan bala'i ya riga ya sauka ba za a ɗauke shi ba sai an tuba. Don haka ya bayan Allah, mu yi ƙoƙari mu matsa mu tuban ma Allah, ko Allah zai yaye mu wa'annan musibbu da bala'ukan da muke ciki. Wani daga cikin masu hikima yana cewa muna roƙon Allah a dukkan wani bakin ciki wanda ya same mu, sannan lokacin da Allah ya kuren ya mana wannan bakin cikin sai mu manta da Allah. Za ka ga lokacin da ake cikin musiba ana ta roƙon Allah, Allah ka yaye muna, Allah ka yi muna mafita, Allah ka yi muna kaza, amma da zaran an samu walwala sai ka ga an manta da Allah. Yace na hannu da ilaha fi kulli karbin summa nansahu inda kashfil kurubi. Yace to ta yaya muke fatar karɓar addu'a alhali mun daɗe hanyoyin karɓar addu'a ɗin nan da zurbai, mun sa mun yi ta aikata zurbai har zunuban sun zo sun daɗe mana wannan kofofi wanda ake karɓar addu'a. Ta ya muke tsammanin karɓar addu'a irin wannan halin? Ya ku bayan Allah, mu sani cewa tuba wadda tsalkakakka, tuba wadda ta ƙwarai, tana daga cikin mafi dalilan samun nasara da samun biyan buƙata ga bawa duniya da lahira. Kenan idan kana son ka samu nasara, ka samu biyan buƙata duniya da lahira, to sai ka zo kai tuba ta ƙwarai, tuba tsarkakakka, tuba wadda ta kammala sharuɗa, tubar da yake baka da niyyar koma ma abin da ka baro ɗin nan. Domin dama an ce sharuɗan tuba akwai da na sani, akwai niyyar mutum ba zai koma ma wannan laifin ba a duk sauran rayuwarsa, sannan kuma akwai barin sabon, sannan akwai raddul mazalim. A lokacin da wasu na kan zalunta, to yana daga cikin sharuɗan tuba waɗanda kan zalunta ka maida musu haƙƙinsu. Amma ka zalunci al'umma, ka danne, ka taushe, kuma ka zo ka ce ka tuban ma Allah, to wannan ka rasa sharaɗi ɗaya. Dole ne ka maida haƙƙin masu haƙƙi, idan bai mai suwa ka nemi su halatta maka. Don haka mu sani wannan tuba tana daga cikin dalilan samun nasara duniya da lahira. Allah madaukakin sarki yana cewa tubu ila Allah jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuban ma Allah gaba ɗai, ku koma zuwa ga Allah, ku gyara halayenku ya ku mu'minai, fatar lalle idan kuka yi haka za ku samu nasara. Fa ayyu falahin yantaziru abdu, wacce nasara bawa ke jira a duniya wadda ta hi girma kama a ce Allah ya yarda da shi kuma ya kasance an karɓa masa addu'a? A duniya ba wata nasara, ba wani tsira, ba wani biyan buƙata wanda ya higa bawa kama a ce bawa ya samu yarda Allah kuma Allah ya karɓa masa addu'ansa. Yana daga cikin wayan ladubba bayan Allah wayanda ake son mai addu'a ya ladabtu da su shine alkhushu'u. Mutum ya zan yana kankan da kai, ya zama ya halarto da zuciyarsa ba tare da sai ya daga murya ba. A lokacin da hake roƙon Allah, ya zama ka kankantar da kanka, ka mai da kanka bawa, kana roƙon wanda ubangijinka ba tare da sai ka daga murya ba. Don haka ainihin shine abin da ake nufi da alhushu wal khudu'u, shine an yaqsuda bi da'awatihi bi du'aihi al khudu'a wa tazallul li azamati rabbih. Ya zama a cikin addu'arsa yana nuna kaskan da kai, yana nuna kaskanci ga girman Allah mabayi da girma, wanda ya kuma dama nuna kaskanci, nuna kasawa, nuna kai baka iya ba, shine sifa wadda ta lazimta ga bawa. Domin kai a matsayinka na bawa baka iya ba, baka isa ba, baka iyawa, ƙasashe hake, mabukaci yake a koyo shi zuwa ga mahaliccinka. Don haka kuma lokacin da mutum ke yin addu'a, Kada ya zanga harshe kawai yake addu'a, amma zuciya tana can tana wasu abubuwa daban-daban. Don haka lokacin da hake addu'a da an yi son zuciya kai ta mata zan tana nan tare da kai sanda hake addu'a ɗin nan. An riwato cewa Annabi Musa alaihi salamu wata rana ya gitta ya isko wani mutum yana addu'a, yana ta roƙon Allah, har yake ce ma Allah, ya Allah, da wannan buƙatar wannan bawa ga hannuna yake, da na biya masa buƙatan. Sai Allah ya ce masa, ya Musa, ka sani wannan ba da kaga yana ta addu'a na ƙyale shi, kawai yana faɗa da harshe, wa qalbuhu ma ganamihi, zuciyarsa tana tare da dabbobinsa. Me wannan ke nuna muna? A lokacin da hake roƙon Allah ga harshe, Allah ba ni kaza, Allah yi min kaza, Allah kare da kaza, amma zuciyarka tana gida, zuciyarka tana shago, zuciyarka tana gona, zuciyarka tana wurin wasu harkokinka, tana ofis, tana ina, to wannan ba ruwan Allah da wannan addu'a, saboda da baki ne kawai kai roƙon sai zuciya daban take. Don haka sanadiyar wannan Allah ce wannan Annabi Musa alaihi salamu shi yasa wannan ba zan karɓi addu'ansa ba. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa kankan da kai yana daga cikin abin da ke sa a yi fatan karɓan addu'a. Muddin kana kankan da kai a cikin addu'a, kana nuna kai bawa hake, to yana daga cikin abin da ke sa a yi fatan lalle addu'ar taka za ta karɓu. Domin a cikin kankan da kai akwai girmama Allah, a cikin kankan da kai akwai halartuwa da nuna kai mai rauni hake, kuma ga ka kala daftu da ainihin ladabi mai kyau a wajen ganawa da Ubangiji. Allah madaukin sarki yana cewa ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roƙi ubangijin kuna masu kankan da kai kuma kuna masu yi ɓoye. Innahu la yuhibbul mu'tadin, domin shi Allah baya son masu tsallake iyaka, su ne masu buɗe baki suna kuwa wajen roƙon Allah, suna ainihin tsallake iyaka, suna roƙon Allah ga abin da Allah bai halatta musu roƙa ba. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi barna a cikin ƙasa bayan an gyara wannan ƙasa. Wada'u khawfan wa tama'an, ku roƙi Allah kuna masu jin tsoro kuma kuna masu tammaha. Don haka koyo shi bawa ana son a same shi bainal khawfi war raja, kana tsoron Allah kada ya karɓi wannan addu'an, kuma kana fatan Allah ya karɓi addu'an. Ko ba addu'a ba, ko wace ibada ake son ka kasance koyo shi ka kasance bainal khawfi wa tama. Shine Allah ce wudu khawfan wa tama'an inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin, rahmar Allah tana kusa ga wanda masu kyautatawa. Imam al-Qurtubi rahimahullah yana cewa wannan cewa ud'uhu, ku roƙe shi, wannan amrun bid-du'a'i wa ta'abbudun bihi, umurni ne aka yi na bawa ya roƙi Allah, kuma roƙon Allah ma yana matsayin ibada. Sannan Allah madaukin sarki ya gwama umurni da addu'a ɗin nan, ya gwama shi da a sa kankan da kai. Sai Allah ce ainihin ku roƙe shi tadarru'an wa hufiyatan, kaga akwai kankan da kai kuma akwai ɓoye. Sai Allah ya hada su na cewa suna daga cikin ainihin ladubba na addu'a ɗin nan. Ya ku bayan Allah, mu sani wannan addu'a wadda ta samu wannan sifa ita ce mafi nisanta ya zama babu riya a cikinta, domin duk lokacin da mutum ke yin addu'a yake riya, to wannan addu'a ba addu'a ce wadda ake karɓa ba. Don haka amma idan mutum yana yi ɓoye, to wannan ya yi zan babu riya a ciki. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ambaci wasu ladubba game da ainihin abin da ya shafi khushu'u da kuma kankan da kai na addu'a ɗin nan, na cewa yin kankan da kai a ciki zai sa mutum ya kasance ya babu riya a ciki, kuma akwai kankan da kai, akwai komawa ga Allah, akwai ganin girman Allah. Har ya ba da misali cewa duk da shugabanninmu na duniya, a lokacin da ka zo za ka gana da shugabanka, ai ba daga murya haka kana kuwa ba, za ka sassauta sautin ka gurgurdon yadda yake ji. To walillahi almasalul a'la, idan har kana sassauta murya gun mai gidanka, kana sassauta murya gun shugabanka na duniya, to a lokacin da kake gaban Allah subhanahu wataala ne ya kamata ka sassauta murya, domin shi Allah ya alamu sirra wa ahfa, abinda a ɓoye da ma abinda a can cikin ranka Allah ya san da shi. Ya bayan Allah, yana daga cikin ladubban addu'a akwai buƙatar fuskantar alƙibla. Don haka lokacin da mutum yana addu'a akwai buƙatar ya fuskanci alƙibla. Saboda mi? Saboda alƙibla ita ce wadda Allah madaukakin sarki ya yarda muna mu fuskanta mu yi sallah. Kasancewar sallah ita ce azamul ibadati. Don haka ashe lokacin da zaka yi addu'a, idan akwai hali, yana ladabi ne kai fuskanci alƙibla zaka yi addu'a ɗin nan. Haka bayan Allah, yana daga cikin ainihin ladubban addu'a ainihin gabatar da yabo da jinjina ga Allah subhanahu wataala. Kana da buƙatar lafiya, kaka zo ka ce Allah ba ni lafiya. A'a, ka yabi Allah, ka jinjina masa, ka bayyana cewa ka yi itirafi da cewa Allah ya yi ma nimomi daban-daban. Don haka yanzu Allah ma ina roƙon ka bani lafiya cikin nimomin. Don haka idan muka duba ayoyin Alkur'ani da addu'o'in da suka zo a ciki da addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za mu ga akwai gabatar da girmama Allah da yabonsa da ainihin itiraf, bayanin ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka. Daga cikin wannan, idan muka duba suratul Fatiha, wanda yake akwai addu'a a cikin ta, amma sai muka ga sai ta fara da godiyar Allah da girmama Allah da bayyana da Da komawa ga Allah. Sannan a ƙarshe aka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu gode wanda mi kake, bayan an ta gode masa ana yabon sa. Haka daga cikin addu'o'i muka duba addu'ar Annabi Yusuf alaihi salam, a lokacin da yake addu'a abin da ya ce sai da gabatar da girmama Allah da godiyarsa, yana cewa rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min tawil al ahadith fatir as samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah. Kun ga ya gabatar da godiya ga Allah, ya gabatar da jinjina ga Allah, sannan ya roki Allah ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. To haka ake so lokacin da zaka roki Allah ka fara gabatar da godiya ga Allah da jinjinawa ga Allah da girmama Allah subhanahu wataala. Ya yan uwa masu albarka, yana daga cikin ladubban addu'a buɗe addu'a da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da zaka yi addu'a ka fara gabatar da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka ma tsakiyar addu'an ka sa salati, haka ma ƙarshe addu'an ka rufe da salati. To wannan ma yana daga cikin ladubban da ke sa a karɓi addu'ar bawa. Don haka Allah da kansa ya ce da Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi, don haka ya ku masu imani kuma ku yi salati da sallama gare shi. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke sa ainihin a karɓi addu'a. Har yanzu daga cikin ladubban karɓan addu'a akwai yawan nacewa. Ana so idan ka zo addu'a ka nace, ka riƙe, kar ka ce na roƙa na roƙa na gaji, a'a, kai ta yi, kai ta yi. Wannan yana daga cikin abin da ke sa karɓi addu'a. Addu'o'in Alƙur'ani wanda suka zo cikin Alƙur'ani da addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan. Daga cikin Alƙur'ani wanda suke tabbatar da wannan, Allah ma ya yabi ulul albabi, ma'abuta hankali, da cewa mutane ne waɗanda suke nacewa wajen addu'ar su. Allah na cewa inna fi halqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, lalle a cikin halittar samai da ƙasa da sassaɓawa dare da yini, la ayati li ulil albabi, akwai ababen lura ga masu hankali. Su wane ne ulul albabi? Yace su ne allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne wayanda yake suna ambatan Allah tsaye, suna ambatan Allah zaune, suna ambatan Allah lokacin da suke kwance akan sasannin su. Ashe kaga wannan yana nuna nacewa da yawaitawa, sadda kana tsaye roƙon Allah, sadda kana zaune roƙon Allah, sadda ma kana kwance roƙon Allah. To wannan yana daga ciki. Sai Allah ya ta kawo addu'o'in da suke cewa rabbana kaza, Allah ka ba mu kaza. Haka ya tabbata ainihin daga Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza sa'ala ahadukum falyuksir, a duk lokacin da ɗayan ku zai yi addu'a to shi da yawa, kai roƙa da yawa, kai ta yi, fa innahu yas'alu rabba, don ubangijin sa ne yake roƙo, wanda adda abin na kake roƙo, don haka kai ta roƙawa kakka gaji. To wannan game da ladubba kenan. Sannan daga cikin sharuɗan karɓa addu'a ɗin nan akwai wani da ya haɗa su a cikin wasu baitutuka guda uku. Abu na farko ce taharatun, sadda za ka yi addu'a sharaɗi ne zama kana mai tsalki, tsalki na jiki. Sannan ya ce wa salatun, sannan ka gabatar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake salatin addu'an nan kuma ma'aha na damun ciki akwai tare da ciki. Sannan ka kiyaye lokacin da addu'a, domin akwai lokutan da aka ambata waɗanda ake karɓa addu'a wannan lokuta. Sannan akwai kankan da kai a ciki. Sannan ka yi addu'a kana mai kyautata zato ga Allah subhanahu wataala. Kar ka ce na ta roƙo Allah bai amsa ba. Ko yaushe da kai addu'a duk ka kasance kana mai kyautata zato, lalle Allah zai karɓi addu'anka. Sannan ya ce wa hillu qutin, yana daga cikin sharuɗan amsa addu'a cin abincinka na halal ne, kana cin abinci na halal. Kar manta da wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya ambaci wani rajulun ash'asa agabara, ga ƙura, ga shi gashinsa ya muce, ga shi ya mika hannayensa yana cewa ya Allah, ya Allah, ya Allah, ba ni kaza, Allah ka ni kaza, Allah kai min kaza. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alhali abincin sa haram, abin shan sa haram, tufafin sa haram, an karya masa kumallo da haram. Annabi ce ta yaya za a karɓa masa? Kenan yana daga cikin sharuɗan karɓa addu'a cin halal. Ka yi ƙoƙari ka ci halal sai ka roki Allah, Allah karɓi addu'anka. Sannan kuma kar ka yi addu'a ta sabo, duk abin da ka san sabon Allah ne kar ka roki Allah ya baka shi. Sannan kuma wajen suna na Allah, a lokacin da zaka roki Allah ka ambaci suna wanda ya dace da wannan buƙatar taka. Arziki ne hake nema sai ka karanta suna Allah ya Razzaqu. Budi ne hake nema sai ka karanta suna Allah ya Fattahu. Gafara ce hake nema sai ka roki Allah da sunansa ya Al-Ghafur. Haka dai suna wanda ya dace da wannan ɗin nan. To wannan abubuwan da muka ambata da makamantansu da wanda ba ambata ba, idan mai addu'a ya lazumce su to ya cancanta karɓi addu'ansa. Don haka ya bayan Allah, muna roƙo Allah subhanahu wataala Allah ya karɓa muna addu'o'in da muke yi. Matsalar da muke fama da su a cikin wannan ƙasa muna roƙon ka ya Allah ka yaye muna. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allahumma imnu alaina bi tawbatin nasuhin qabla al-maut wa bi shahadatin inda al-maut wa bi rahmatin ba'da al-maut ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin alladhina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan وجعلنا يا ربنا من الراشدين. اللهم اجعل خير أمورنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. واللهم اغفر لموتانا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أستغفر الله العظيم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.